Ga duk wanda ke son Allah ya raba shi da talauci, ya raba shi da duk wani abin da baya so, to ka riƙe wannan surori guda biyu kana karantawa a duk ranar Juma'a, ka sha mamaki ta yadda Allah zai raba ka da duk wani talauci da duk wani abin ƙi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun to muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da muhimmanci akan duk lafiya ƙalau, alhamdulillah. Duk akan duk wanda ke son Allah ya raba shi da talauci da duk wani abin ƙi, to insha Allahu ya riƙe wannan surori da za mu bayar, za mu yi bayanin su a yanzu, insha Allahu za a sha mamaki. Amma kafin nan, kamar yadda muke ai mutane suke yawan tambaya kuma ba ma samu ba su amsa akan namban waya, to insha Allahu ga namban wayan a fuskan wannan bidiyo. Amma kamar yadda kullum muke bayani, ba ma son a kira mu ta wannan namba, saboda duk wanda zai kira mu daga wannan channel zai kira mu ne akan wani abu daban ko kuma akan tambaya da yana buƙatar a bashi amsa, kuma ba lallai ya kira mu ya same mu a lokacin da za mu iya bashi amsa ba. Shi yasa muka buɗe WhatsApp da wannan namba, wanda duk wani message da muka gani ta wannan namba mun san daga nan ne. To lokacin da za mu buɗe lokaci ne da za mu tsaya mu saurari mutum abin da ya faɗa, ya yi bayani, sannan mu bashi amsa. Shi yasa don Allah kar a kira mu ya zama kira daga nan ne, ya zama kira direct. Don Allah a yi magana mana magana ta WhatsApp, insha Allahu za mu sai lokacin da muke nitse da za mu ba mutum amsa, za mu buɗe duk wani message da aka yi. To muna godiya. Wannan fa'ida kamar yadda muka faɗa, duk wanda ya riƙe su yana biya su wa'innan surori da za mu yi bayani a yanzu a ranar Juma'a, to duk wani abin ƙi Allah zai kiyaye shi daga wannan sharrin abin ƙi. Ma'ana duk wani abin da mutum baya so, talauci ba wanda zai ce yana son talauci. Sannan cuta ko kuma wata rashin lafiya ƙarama da babba ba wanda zai ce yana so. Sannan wani tsautsayi da wasu wannan, duk wani abin ƙi dai, duk wani abin ƙi shine babba dai daga ciki dai muke bayani akai shine talauci. Wanda ke cikin talauci yake sa Allah ya fitar da shi, sannan ya mai kariya daga talauci na har abada. To ka riƙe wannan, ka lizimci karanta wa'innan surori guda biyu duk ranar Juma'a bayan an idar da sallah mubasharatan. Ana idar da sallar Juma'a, to kafin mutum ya tafi ya koma gida ya karanta wa'innan surori guda biyu. Wa'innan surori su ne kamar haka: Suratul Ibrahim da Suratul Hijr. Suratul Ibrahim magani ne ga duk wanda ya riƙe yana biya a wannan lokaci da muka yi bayani. Magani ne, garkuwa ne da duk wani sihiri, sammu, makaru da wasu abubuwa dai na maƙiya. To magani ne akan wannan da kuma duk abin da mutum baya so. Suratul Hijr wannan kuma sura ne na arziki ga mai neman arziki. To a wannan lokaci waɗannan surori karanta su yana da tasiri daga duk wanda ya dawwama ya riƙe duk bayan sallar Juma'a, kafin bayan ana idar da sallar Juma'a ya samu ya karanta waɗannan surori biyu, to zai samu duk wannan abu da muka faɗa cikin yardan Allah, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wayannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.